Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Da ba mai sauraron mu a cikin wannan shiri namu ne kamar yadda aka saba, akwai labarai masu zafi. Labaran da suka danganci harkar ƙwallon ƙafa, musamman sansani kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Liverpool, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. Tabba mai sauraron mu, duk a cikin wannan shiri namu ne za mu tattauna dangane da wannan ɓangare. Bayan nan mai sauraron mu, tabbas za mu tattauna dangane da batu akan sharhin wasan gabata. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves, kuma wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Bayan nan mai sauraron mu, tabbas za mu tattauna dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wasu 'yan batutuwan da ba a rasa ba mai sauraron mu. Tabbas dai a cikin wannan shiri namu ne ku biyo mu gadan-gadan domin jin karashin wannan labarai namu ne da wasu labaran mara suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauran, muna fatan in wannan shine farkon zuwan wannan tasha, zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode. To mai sauran mu, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu dangana zuwa sansanin fannin cinikayya 'yan wasa. Kamar yadda lissafi ya bayyana mai sauran mu, za mu fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda tabbas za mu iya cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo tana nan ta sa ido domin ganin cewa ta mallaki tsohon ɗan wasanta, ko mu ce dattijo Jorginho. An tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo tana nan ta sa ido domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Amma ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mai sauraron mu, za mu iya cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta bayyana cewa ta yi watsi dangane da wannan batu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo. Ana ta rejecting din wannan al'amari ba tare da ɓata lokaci ba. Amma mai sauraron mu, za mu iya cewa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo ta bayyana cewa to shikenan, tunda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi watsi da ita, bari ta ƙyale, idan watan Jun ya kama, bi na ɗan wasan ya kasance a matsayin ɗan wasan kyauta, sai ta sungume shi, babu damuwa. Babu mu sanya za ta kaya ba. Shin kuna ganin ɗan wasan zai aminta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ne sake rattaba mata hannu ko kuwa? Daga fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa mai sauran mu, tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa tana nan fa ta dana, don fa tabbas za mu iya cewa fa ta take wani lissafi. Shin kun san menene kuwa? Tabbas a yanzu haka ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta gama ɗaukar ɗan wasa Marco Asensio daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a da. Wanda za mu iya cewa a mai sauraron mu, wannan transfer fa ta kasance yar sirri. Dalili ko shine mai sauraron mu, tabbas wannan cinikayya ta kasance ta abun mamaki. Kuf kuf, babu wani batun ɗan wasan zai iya kasancewa, kawai sai ji muka hiya wigo. Amma ta tabbata cewa fa Marco Asensio ba dindindin ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ƙungiyar ne a matsayin ɗan wasan aro. A inda za mu iya cewa a yanzu haka ɗan wasan zai fara shirye-shiryen koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila, bi ma'ana Aston Villa, a ranar Asabar mai zuwa. Kuma tabbata cewa a yanzu haka ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa tana nan tana aiki domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Joao Felix da kuma ɗan wasa Axel Disasi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Tabba mai sauran mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa tana nan fa ta kama da wuta, al'amari fa tana son nuna cewa fa gaskiya tafiyan nan sai an yi da ita. Lili ko shine za mu iya cewa tabbas ta nuna cewa fa tafiyan nan fa sai an yi da ita. A inda mai sauran mu, bayan wannan ciniki da ta da kuma abin da take niyya yi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea, muka sake cin here we go. Dan wasa Marcus Rashford ya koma ƙungiyar ƙwallon ta Aston Villa. Wanda tabbata cewa shi ma dan wasan a matsayin ɗan wasan aro ya tafi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana. Wanda tabbata mai sauran mu, za mu iya cewa an tafi da wannan ciniki akan buy option. Bi ma'ana akan jadawalin in ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa tana buƙata, in ta gwada ta gaya mata, sai an gada akan sanna ƙwarai mai sauran mu. A inda ta tabbata cewa idan ya mata za ta biya euro miliyan 40, kamar yadda yarjejeniya ta tabbata akan cinikin ɗan wasa Marcus Rashford. To mai sauran mu, ya kamata fa Premier fa ta fara tsoron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Daga fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mai sauran mu, a inda za ku ji cewa yanzu haka fa ta tabbata cewa akwai wata burbushin magana take yawo daga wasu kafafen yaɗa labaran. Wai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan tana neman ɗan wasa Nico Williams daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. Wannan tabbas za mu iya cewa fa wannan zancen fa yana nan yana dabo, duk da cewa ba mu tabbatar da sahihancin shi ba daga jaridar ta kawo wannan lissafi, amma fa tabbas fa akwai 'yan cingu-cingun ƙananan maganganu na yawo a ƙasa. Komai dai ka iya faruwa mai sauran mu. Mai sauran mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, za mu iya cewa a yanzu a ƙungiyar tana nan tana tunanin wai shin wani ɗan wasa ne zai kasance striker ɗinta.
Tabbas za mu iya cewa yanzu haka a shortlist ɗin ƙungiyar ta tabbata cewa ɗan wasa Liam Delap da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich, sai kuma ɗan wasa Benjamin Sesko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, sai kuma ɗan wasa Victor Gyökeres daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon. A inda ta tabbata cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta saka waɗannan 'yan wasan guda uku a lissafinta, wadda take tabbacin cewa a cikin waɗannan 'yan wasan to tabbas za ta mallaki ɗaya. Bangaren batu akan Axel Disasi, mai sauraron mu. A inda yanzu haka za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ta kusa cimma yarjejeniya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Amma fa za mu iya cewa fa lissafi ya dawo. Dan wasan ya bayyana cewa shi fa baya da sha'awar wata ƙungiya in ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ba. Kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana ɗazu-ɗazun nan. To mai sauran mu, ba mu san da za ta kaya ba. Dan wasa ga inda yake buƙata, amma kuma ƙungiya ga inda suka yarjejeniya. Amma tabbas dole a bar ayan dan wasan tunda dai ga inda ya zaɓi tafiya. To mai sauran mu, bayan wannan sansani bari mu duba zuwa sharhi dangane da wasan da suka gabata. Tabba mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne za mu fara sharhi dangane da wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man United, a inda suka gwabza gumi tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Mai samu za mu iya cewa duk da a Old Trafford aka gabatar da wannan wasa, amma fa tabbas wannan wasa fa ya bada abin mamaki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ci 2-0. Mai sauraron mu, duk da cewa kowa da tsarinsa, amma tun daga jadawalin zubin 'yan wasa fa muka tabbatar cewa akwai matsala. Dalili ko shine, mai sauran mu, ta tabbata cewa jadawalin 'yan wasa, bi ma'ana jadawalin tsarin 3-4-3, uku baya, huɗu tsakiya, uku sama. Ta tabbata cewa hakan na yiwuwa ne idan kana da ƙwararrun 'yan baya wanda suka yi ƙaurin suna a sun iya baya. Amma tabba mai sauran mu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a yanzu zan iya cewa tabbas ba ta da 'yan bayan da za ta yi squad ɗin 3-4-3. Abin da ya bani mamaki, mai sauran mu, kuma sai na ga an ajiye Hojlund kuma an sa Kobbie Mainoo a striker, mutumin da yake dan tsakiya. Ta aka yi hakan ta faru? Taba mai sauran mu, za mu iya cewa duk da jiya akwai kaddara ta samun rashin nasara, to amma ba akwai sakaci. Tabbas za mu iya cewa a nan ɓangaren kamar Ruben Amorim ya ɗan yi wani sakaci dangane da wannan batu. Tabba mai sauran mu, ya kamata a ce Ruben Amorim ya nutsu, ya yi tunani, ya san me yake dangane da batun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sakamakon Man United akwai matsaloli da yawa da suke fama da ita. Bayan wannan sharhi dangane da wasan da ya gabata na Manchester United da Crystal Palace, bari mu dangana zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol. Me sauran mu, tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona hakikanin gaskiya fa tana tafiya mai kyau. Idan muka duba dangane da wannan wasa da ya gabata, tabba mai sauran mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves ta kasance a matsayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol kafin fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Inda za mu iya cewa tana gurbin na 18. Espanyol wanda suka fafata da Real Madrid suna gurbin na 18 a jiya. Wanda tabbas mai sauran mu za mu iya cewa Espanyol fa ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta fito domin kar ta faɗa relegation. Daman daga na 18, 19, 20 su ne relegation. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves ta yi ƙoƙari a first half. Sakamakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ƙi kaftabus shot on target ko ɗaya ma bata samu damar yi ba. Sakamakon a first half ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves ta kare birninta, bi ma'ana ta kare damarta. Ta tabbata cewa aka dawo ma fa, mai sauran mu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta matsa, ta matsa, ta matsa. Ina abu ya ci tira. A inda za mu iya cewa ɗan wasa Robert Lewandowski ya samu nasarar wanke su. Inda za mu iya cewa tabbas lissafin fa ya ƙirƙiro ne daga ɗan wasa Lamine Yamal. Wannan fitinannen yaro da kuma ɗan wasa Raphinha, wanda za mu iya cewa fa tabbas Lamine Yamal da Raphinha suke jagoranta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan lokaci. Magana ta gaskiya a fito a farki. Wanda tabbata cewa tabbas waɗannan 'yan wasa guda biyu fa suna bakin ƙoƙarin su, suna iya bakin ƙoƙarin su, kuma tabbas kowa ya gani ya san da wannan lissafi. A ina da ƙyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar zira mata ƙwallo, wanda za mu iya cewa ta ƙwaci maki 3, wanda da a ce an tashi haka fa tabbas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sake watsi da damarta. Dalili ko shine Real Madrid ta yi losing ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a wasan baya can can, ita ma ta yi losing. Wani za mu iya cewa a yanzu haka fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ɗan matsa ko kuma ta rage zunuban da ake banta, mai ma'ana na point a La Liga. Wanda yanzu aka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da maki 45, inda Atletico Madrid take da maki 48, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take da maki 45. Wanda za mu iya cewa ƙara ƙaƙa ƙaƙa wasan gaba da za a fafata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Atletico Madrid, gashi fa kowa fa yana neman maki. Idan Madrid ta ci, to fa ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tazaran maki 4 kamar da ta bata ada. Idan kuma Atletico Madrid ta ci, lissafi ya kwanci, an biyo Real Madrid maki ina jin kusan biyu ne ko kuma dai akasin haka.
Wanda tabbas za mu iya cewa fa wannan wasa fa zai bugu fa, wannan wasa zai maku. Za mu jira mu gani. Shin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wace ƙwarin gwiwa gare ku dangane da fuskantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a wannan ɓangare? Ku gaya mana a comment section. Me sauraron mu, bayan wannan batu bari mu waiwaya izuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda tabba mai sauran zan iya cewa fa ni kunyar wannan al'amari nake ji. Pep Guardiola, ya kake irin wannan lissafi? Yau a ce ga ka, gobe baka nan? What is going on? Shin alamu sun nuna baka gyarin ba ne? Shin alamu sun nuna siyayyar da kai a banza ne? A iya lokaci guda ka siyayyar euro miliyan 172, amma still kai Guardiola, Guardiola, what is going on? Wa me ke faruwa ne? Gashi kana tunkara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Kada ka manta, attack ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya fi attack ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Guardiola, muna ƙara tunatar da kai. Sakamakon a yanzu mai sauran za mu iya cewa in ban da ma tangarɗa da Carlo Ancelotti yake samu, wallahi tallahi da a ce zai zauna ya tsara lissafinsa, da tuni fa yanzu fa ya addabi kowa. Amma fa ku duba fa ku gani ba. Guardiola, haba. Guardiola ba kai ba, Guardiola ba kai ba. 5-1 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta cika. To kuma wani batu zaka zo ka sake, Pep Guardiola? To mai sauran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dai ta samu nasarar zira ƙwallayenta guda biyar.
Alhaji Pep Guardiola,
Imana inda aka tashi 5-1. Inda ɗan wasa Kai Havertz, Odegaard, Nwaneri da kuma ɗan wasa
Da kuma ɗan wasa Thomas Partey
su ne suka samu nasarar zira ƙwallayen nan. A inda ɗan wasa Erling Haaland shi ma ce ba za a bar shi a baya ba, shi ma dole sai an saka tashi a lissafi. Tabbas mai sauran mu za mu iya cewa ba kaf manya-manyan ƙungiyoyi ta wannan kaka, za mu iya cewa babu babban ƙungiyar da take sakin zane ake zira mata kwalakwalai kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Duba da yanayin defense ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kwata-kwata bai ba. Muka duba da yanayin lissafin. To mai sauran mu, da haka za mu iya cewa goodbye. Da wannan shiri za mu iya cewa za mu karkare wannan shiri namu ne, muna fatan za mu haɗe na gaba. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, muna fatan za ka bibiye mu ko kuma kai mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewar ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun ɗora. In kuma ka jima, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode.